Come back, come back now. Come back. Hey, wait. Wait, wait. Carry, carry.
Over three.
Take it out. Go.
A daidai wannan lokaci ga mu a Area 1 Bridge, wato gadan Area 1, a inda aka tattara wa'innan mashina da kuke gani. Wa'innan ɓangare na farko ne da aka zo aka zube su tun ɗazun da ya wato safe. Yanzu kuma ga wasu can a motoci kusan guda uku ba a riga an sauke ba. Wannan shine abin da za a aikata yanzu, za a ƙona wa'innan mashina a markaɗe su. A da dai an sani in an kama mashin akan ba da beli, amma yanzu babu maganan beli in an kama, tunda an yi sanarwa, an yi sanarwa. A maimakon ma ana tunanin cewa wasu jami'ai suna sama da faɗi da su, to yanzu dai gashi. Idan za ku gani yanzu dai ga wata katafila nan, wato tana dankarowa, ita ce za ta fara nukurkushe wannan mashina. Idan ta nukurkushe su, to bari mu gani yanda abin zai kasance a daidai wannan lokaci insha Allah. Wannan kuma da kuke gani wato motan ko ta kwana ne, wato kwana-kwana, a inda idan an saka wuta ko da wani matsala zai kawo, suna kusa sai su wato kashe wannan wuta da sauri ba tare da yayi wani ɓanna ba a daidai wannan lokaci da kuke gani. Gashi nan dai ana ci gaba da sauke mashina har yanzu, kusan awa 2 kenan ana sauke mashina a wannan wuri. Wannan ana fito da wato mashina kenan daga cikin wancan motan, a inda ake sauke su wato a ƙasa a daidai wannan lokaci da kuke gani. Yawwa, wayannan su ma ga su nan kamar da kuke gani, mashina ne aka jera gaban nan ɓangaren da can ɓangaren, wato mashina ne suka cika fal. Ga kuma wannan mota ita ma dai da kuke gani. Nan dai Area 1 Bridge ne kamar yadda kowa ya sani a cikin babban tarayya Abuja. Wannan aiki ya haɗa da sojoji, 'yan sanda, a civil defense, road safety ne, duka dai da kowa da kowa har da DSS, duka aka yi wannan aiki. A gashi nan a daidai wannan lokaci ana nike wannan mashina kamar da kuke gani. Ga kuma masu wato 'yan kwana-kwana suna fesa mata ruwa saboda gudun kamawan wuta a daidai wannan lokaci da kuke gani.
Ai matakin shine da ku wanda suke amfani da motorcycle da mu da muke gwamnati, muna so kasan da ke da kyau. A haka ɗin ba wanda zai so ya zo ya yi aikin nan da ake yi. Amma saboda mu ba za mu bi ka'ida ba, abin da ya kawo wannan kenan. Muna so sai mun gane da cewa ka'ida, bin ka'ida abu ne musamman ya kamata mu bi. Za mu dinga yi sai dukkanmu mun yarda cewa eh, wannan abun da fa ya kamata mu yi, bari mu yi shi. Wanda bai kamata ba, bari mu bari. Haka ne za mu riƙa yi da juna.